Kasance waɗansu maɗaba'u na littattafai da wasu gwamnatoci na ƙasashen Larabawa sun ɗaukan ma kansu shafe waɗansu bayanai waɗanda suke ba da goyon baya ga wato ainihin hadisai ne waɗanda aka ruwaito su a cikin littattafai ingantattu na sunna. Amma yanzu ka ce koma cikin littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza, sai ka je an sake sabon bugu, an shafe wajen, saboda suna tsoron kada a maimaita wani abu mai kama da na Iran. Shi al'amarin Ahlul Baiti ko al'amarin da ake ce ma shi'a ko wani abu mai kama da haka, ba wasu littafai ba ne mustaqillai masu zaman kansu. Wannan dai littafan da ke hannunmu a nan ne dai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama duk bayanan nan a ciki aka samu. Saboda haka ko da mutum zai zo ya ce to ai wa'annan littafan shi'a ne, bari ya kawar da su. To in dai Buhari da Muslim na nan da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, to shi'a za ta sake fitowa a ciki, saboda a ciki ne aka gani. Da irin su Musannaf na Ibn Abi Shayba, Musannaf na Abdurrazzaq San'ani da makamantan wayannan wannan littattafai da Fara'id Simtaini na Hamwaini da abin nan Al-Fusulul Muhimma, littattafai na sunna wanda suka ƙunshi hadisai dubun dubata, su Fada'il Khamsa na Imam Ahmad ibn Hanbal, Fada'il Khamsa wanda ya ɗibo falalolin wayannan bayan Allah ne. So shi'a ba yana nufin wasu mutane ne na daban ko kuma wata fikira ce ta daban, a'a, wannan dai saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Bambancin kawai tsakanin shi'a da sunna shine cewa sunna sun tafi akan cewa annabi ya bar mutane sasakai, kowa ya zaɓi wanda yake so ya bi. Su kuma shi'a suna ganin cewa annabi ya yi wasiya ga dalilan kowannensu, wannan ga dalilansa, wannan ga dalilansa. Za mu ɗan fara da yake maganan Gadir muke, inda aka yi taro gangami, aka manzo Allah ya naɗa Imamu Ali a matsayin khalifansa, kuma dukkan waɗannan da suke tattare da shi suka yi mubaya'a, suka yarda akan cewa ai haka nan ne. Za mu ɗan fara da mu tsakuro kaɗan daga cikin falalolin Imamu Ali. Ba mu ce wani ba da falala ba, ba mu ce wani sahabi ko almajirin manzan Allah ba da falala ba. Kowa da irin falalarsa da irin gudunmuwar da ya bayar da irin matsayin da Allah ya kai shi. Amma in ana magana to Allah ta'ala shi ne a gaba, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai iyalan gidan manzan Allah, sannan wani ya zo daga bayansu. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine gaskiyar magana. Sai iyalan gidan annabi, sai sauran mutane su biyo baya, ko su wane ne kuma ko mun darajar su sun samu daraja ne albarkacin annabi sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka alhamdulillah, dangane da abin da ya shafi Allah madaukakin sarki, al'umma muttafaqun alaihi sun yarda cewa Allah kwara ɗaya ne, baya da farko baya da ƙarshe, kuma shi ya halicci kowa da komi, kuma yana da aya aiko annabawa da manzanni, ya saukar da littattafai, yana da mala'iku, yana da wuta da aljanna, akwai ranar ƙarshe, akwai hisabi, akwai Allah na da mala'iku da ma aljannu ga sunan da sauran dukkan abu, sam'iyat da naqaliyat, abubuwa da muka ji labarin su muka yarda, da abubuwa da muka gani rubuce a aya gashi ko hadisi. Wanda duk musulmi sun yarda da wannan, ba wani maganan ko shi a ko suna, wannan duk ittifaka, ko me mazhaban mutum ko me dariƙansa, duk dai sun al'ummar musulmi ta yi ittifaki akan dukkan al'ummar musulmi ta yi ittifaki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad dan Abdullahi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, kuma shine ƙarshen annabawa, daga shi ba sauran wani annabi ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi na duniya kuma baki ɗaya. Alqur'ani shine littafin sa wanda gagara koyo daga gare shi kuma an gama, shine khatimatul adyan, cikamakon addini, cikamakon annabawa, cikamakon littattafai. Duk al'umma sun yarda da wannan, so ba mu da iskali akan wannan. Amma inda aka samu wannan mushkila, shi sanya su mabiya gidan annabi shi'a ba sa ganin wanda bai yarda da fahimtar su ba a matsayin kafiri ko wanda ba musulmi, ba sa ganin haka, wal iyadu billah. Ba sa ganin wanda bai yarda cewa Imam Ali shine halifan manzon Allah ba, ba su da matsala da shi, ba kuma su ganin shi a matsayin kafiri ko ya fita musulunci, ko ba lura ba. Amma abin takaici shine ta janibin guda shi su kuma sai suna ganin cewa idan mutum ya yarda da wannan bai yarda da nasu ba, sai su ga cewa to wannan mutumin ya ma fita musulunci, jininsa ma ya halasta.
Wannan shishigi ne, wannan shishigi ne da ƙarancin ilimi da bin son zuciya da kuma siyasa. Akwai siyasa cikin al'amarin nan, kuma ya kamata a tantance ne, mu gane ina siyasa take, ina addinin yake, menene daidai, ba son zuciya ba. Galibi abin da yake hana mutane su karɓi gaskiya ko su yarda da gaskiya shine suna tsoron kada al'umma su ta yi masu bore ko tawaye. Kana babban malami sai aka ce gashi ga abin da annabi ya faɗa kuma ya zama shine gaskiya daidai. In ka karɓa to mutanen ka za su ganka ka koma wani abu daban. To kana bauta ma Allah ne ko kana bauta ma mutane? Kana neman yarda Allah ne ko yardar mutane? Ko kuma mutum ya ga cewa to ai garin su shi ya zama bare, ko kuma a cikin malamai ko a cikin abokansa ko sa'anninsa yanzu ya zama daban, za a riƙa masa wani kallo na daban, ko ma za a riƙa jifansa da kalmomi, ko ma za a canza masa suna, ko kuma za a gan shi a matsayin wani fanɗararre ko wanda ya ridda. To gaskiyar magana, ridan nasu ghaya la tudrak, yardan mutane ba a iya cin mata, ba wanda zai iya cin yardan mutane. Ka ce sai ka yarda da mutane a lokaci guda, ka gamsar da Allah kuma ka gamsar da mutane, mustahil, kana ruɗa kanka ne, ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓi ɗaya, ko ka gamsar da Allah ku ɓata da mutane, ko kuma ka gamsar da mutane ku ɓata da Allah. Amma maganan ka gamsar da Allah kuma ka gamsar da mutane, wannan mustahili ne, ba a taɓa yi ba kuma zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Bilhassil ma mu abin da muka sani a cikin riwaya cewa in ka gamsar da Allah to zai isar maka akan mutane, mun san wannan. Amma ba mu san cewa in ka gamsar da mutane ba za su isar maka a wajen Allah, ba mu san wannan ba. Amma manzo Allah manzo ya da aminci ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi cewa wanda ya gamsar da Allah ya shagaltu da Allah, Allah zai isar masa dangane da al'amarin mutane. Wannan mun san wannan. Amma in ka shagaltu da mutane su wadatar da kai su isar maka wajen Allah, ba mu san da wannan ba, ba shi a cikin karatu. Haka mu daina yaudarar kanmu kuma mu gaya ma kanmu gaskiya, mu kuma gaya ma junanmu gaskiya. Wannan shine amana ta ilimi. Wannan shine amana ta ilimi. Kamar yadda na ce, na ɗan ja magana saboda muhimmancin maudu'i din. Wannan maudu'i shi ya iya cewa shine ya kasa musulmi gida biyu. Wannan a ce masu shi'a, wannan a ce masu sunna. Bisa wannan fahimta da ni nake magana, wannan abin da naka kawo bisa shi. Haka babban al'amari ne, babban al'amari ne. Wani zai tsalle ya koma gefe ya ce shi bai yarda ba kawai, ko annabi ya faɗa shi bai yarda ba. To akwai masu irin wannan. Akwai wanda ya ce in dai sai annabi ya yi ceto, shi bai akwai ceto ba. In dai sai annabi ya yi ceto to shi aljanna ma baya buƙata. In sai annabi ya ce zai shiga aljanna to baya buƙata aljanna. Akwai masu ƙarfin hali irin wannan. Akwai masu ƙarfin hali. Ko wani wanda ɗansa ya gane wannan makaranta ta gidan annabi sallallahu alaihi wa ta Ahlul Baiti, malami ne, uban ya ce mashi dan me za ka yi kaza kaza, ya dai irin faɗa na iyaye. Ya ce baba ai yana nan cikin littafi kaza. Ya ce je ka kawo. Ya zo ya buɗa ya karanta ya duba ya ga haka nan ne, ya lulluɓe ya wurga masa littafin, ya ce ba ni dai so ka bari kawai. Akwai masu ƙarfin hali irin wannan, sun shirya duk abin da Allah zai musu ya musu. Wanda ana ce masa inad, ba jahal sunansa ba. Jahilci daban, inad daban. Akwai inad, wato inad ya riga ya yanke shawara, haka ne ba haka ba ne, shi bai yadda ba kawai, shikenan. Wannan inad ke irin na Abu Jahal. Abu Jahal aka ce masa gashi za mu yanzu fa mu maganar mutuwa ne fa, ga mu a gaban takuba za a kwama, ka gaya mana gaskiya, mutumin nan gaskiya yake ko yake? Wallahi tallahi mai gaskiya ne, inji Abu Jahal. Yace wallahi Muhammadu mai gaskiya ne sallallahu alaihi wa alihi. To me yasa ba za a yarda da shi ba duk wannan faɗan a fasa? Yace ya za a ce gidansu mun ciyar sun ciyar, mun shayar sun shayar, mun yi garan baki sun yi garan baki, sannan yanzu su zo su ce suna da annabi gidansu, mu ba mu da annabi gidanmu. Wallahi ba zai yiwu ba, sai dai mu mutu, sai dai su mutu. Aka kwama ko ya mutu. Wannan shi ake cewa inad, taurin kai. Wato ya san haka ne amma bai yarda ba. Saboda me? Saboda ba shi ne, ba wajen shi aka ji ba, ko ba gidansu aka ji ba, ko ba ƙungiyarsu take yi ba, ko ba malaminsa yake yi ba. Wannan sunansa inad. Alhaqqu maqbulun wa in min jahilin. Shehu Abdullahi Gwandu rahmatullahi alaihi. Ana karɓan gaskiya koda daga bakin jahili aka ji ta, in dai sunanta gaskiya to za a karɓe ta. Ko ba lura, arju'u ila alhaqqi fadila. Mutum yayi tafiya yayi nisa sai ya ji gaskiya, sai ya ji kiran gaskiya, sai ya dawo ma gaskiya. Fadila ɗaukaka ce, matsayi ne a wurin Allah ta'ala. Ba kowa ke yin haka nan ba, sai wanda Allah ya ce maka. Arju'u ila alhaqqi fadila.
Mutum ya ji gaskiya ya dawo mata bayan ya tafi, wannan babban matsayi ne a wurin Allah ta'ala. Saboda haka kada ya zama na gudun mutane su watse mana, ko a mana a kira mu da sunaye daban-daban, ko a gan mu bare a cikin gari, ko wani abu mai kama da mu. Kaɗai Allah zai ma hisabi. Lokacin da Allah zai mana hisabi mutane ba su na, kuma hisabin masu ilimi ya fi na sauran mutane tsanani, hisabin malamai ya fi na masu. Idan aka fara azabtar da malami a jahannama, sai shaidan daga gidansa ya ce kai, wannan kuma miye ake masa irin wannan azaba? Ma'ana shi shaidan yana jin sauƙi har yana iya magana ya tambaya, wannan me yayi ake masa irin wannan azaba? Sai a ce ai malami ne da bai aiki da iliminsa ba. Shaidan a inda yake yana shan azaba, amma yana jin tausayin malami wanda ake ma azaba. Saka ina kira ga ma'abuta ilimi, ni ba malam ba ne, ni almajiri ne mai neman ilimi kuma mai neman gaskiya inda take. Saka idan mutum ya ji abin da bai gane ba ko bai sani ba ko ya masa nauyi ko gane shi ya faskare shi, to ya kamata ya nutsu ne ya shiga bincike irin yadda ni ma na bincika. Muka raba dare, muka hana ido barci, dare da rana muna leke-leke mu ga ina gaskiya take, ina shiriya take, mu ƙara ɗamfaruwa da ita. Shi ma ya kamata, shi ma wanda ke so ya yi wannan, ba zage-zage ba su ne mafita ba, sharri da jafa'i ba shi ne mafita ba, ɓatunci da ɓata suna ba shi ne mafita ba. Wannan bai fitar da kai wurin Allah, ko da ka fita wurin mutane, to wurin Allah ba zai fitar da kai ba. Don za ka karɓa tambaya, Allah ta'ala zai tutse ka kuma ya tambaye ka kai ƙarin bayani akan abin da ka faɗa. Kamar da na ce, mu ɗan karanta wani abu daga cikin falaloli na shi wannan imami wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya halifantar da shi a cikin al'umma. Ya halifantar da shi a cikin al'umma saboda su zama, ya zama fitila ga sauran al'umma. Daga ciki manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wannan hadisi ne da kowa ya san shi, cewa aliyun waliyu kullu mu'minin ba'di. Ali shine shugaba ko jagoran duk wani mai imani bayana. Wannan kalma ta waliyu mutane suna son su yi wayo su zuƙe mata. Mu dawo kan gaskiya. Mutane suna son su yi wayo su zuƙe mata. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, wannan aya alqur'ani ce. Annabi shine mafi cancanta ga muminai bisa kawo kansu. Ma'ana idan annabi na son abu kana so, to dole ka bar mu annabi. Idan annabi na cikin hatsari, dole ka ba da rayuwarka don annabi, saboda shine mafi cancantan ya rayu fiye da kai. Saboda kai in ka tafi, addini ya ma ƙara samun wato ainihin ɗaukaka da jininka da shahadanka. Allah ta'ala zai amfani da wannan ya baka babban lada ya saka aljanna. Amma in aka bari aka kashe annabi, addini ma baki da an ruguza. Saboda haka shi aula bil mu'min min anfusihim. To wannan kalma ta aula ko waliyu ɗin nan, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man kuntu maulahu, Allahu maulaya, ya haka ya faɗa, Allah shine shugabana. Wannan ce Ali wai shi abin da manzon Allah ke nufi da maula shine aboki ko mataimaki ko masoyi ko wani mai kama da haka. So da Allah da annabi wanne ne, wace kalma ce ta dace cikin wannan guda uku a gaya ma annabi ya ce ma Allah, Allah kai ne abokina? Ha? Allah kai ne, na'am, ya zai iya cewa masoyina, amma abota fa, Allah kai ne abokina, zai faɗa haka? Ko me wannan kalma ke nufi wadda Allah ta'ala ya ce ma annabi, annabi aula bil mu'minina? Kuma ko me wannan kalma ke nufi da manzo Allah ya ce Allahu maulaya wa ana maula kullu mu'minin, Allah ne shugabana, ni kuma shi ni ne shugaban duk mai imani. To sai manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Wannan igiya ko wannan abin nan da yake rataye a wuyana na wilaya ta Allah, to gashi nan zan tafi na rataya ma Ali. Allahu maulaya wa maula kullu mu'min. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Wanda duk Wanda duk ni maulansa ne, to yanzu ga Ali ne shine maulansa, ni zan tafi. To ya ce wali kullu mu'minin ba'di, shine waliyi ko shugaba na dukkan mai imani bayana. Wannan kuma yana daga cikin, wannan yana cikin binnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi suna cewa abin nan, laulaka ya Ali ma urifa almu'minuna ba'di, ba dan kai ba ya Ali da ba a gane masu imani bayana, bayana ba a sanin masu wasu waye masu imani. A cikin Kanzul Ummal da wani littafi da ake cewa Asnal Matalib na Manaqibu Ali bin Abi Talib, Umar bin Khattab ya ce ashhadu ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi da samitu yaqul, na ji manzo Allah yana cewa law anna samawati was sab'i wal ardina sab' wada'at fi kifatin wa wada'a imanu Ali fi kifa larjaha imanu Ali. Da za a sa sammai da ƙasai guda bakwai, sammai bakwai da ƙasai bakwai, a sa su a cikin ma'aunin sikeli, a sa imanin Ali a cikin ɗayan sikelin, to imanin Ali zai rinjaye sammai da ƙasai da imanin kowa da kowa. Kuma na san ba a jahilci wannan hadisi ba, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, ni ne ƙofar ilimi, ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar shiga. Wa man arada al madinata falyatiha min babiha, wanda ke so shiga gari to zo ta ƙofa, kare zo ta bayan gida. Wannan hadisi da makaranta yanzu na wanda munan Umar ya ruwaito cewa da za a ya ji manzo Allah na cewa da za a sa sammai bakwai da ƙasai bakwai a aje su a ma'auni ɗaya, imanin Ali a ma'auni ɗaya, imanin Ali zai rinjaya. Yana cikin mizanul i'tidali na Zahabi da Lisanul Mizani har yau na Zahabi da tarihin Madinat Dimashq. Jauhari a cikin littafin sa Fadail Ali daga Shaykhul Muhaddithin Daraqutni, babban malamin masu hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa haqqu aliyin alal muslimin haqqul walid ala waladihi. Menene haƙƙin Ali a wuyan al'ummar musulmi? Yace haƙƙin uba akan ɗansa. Duk haƙƙin da ɗa ya kamata ya ba uba, wajibi ne duk mai imani ba Ali wannan haƙƙin, wajibinsa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wani hadisi ya ce laula Ali lam yu'raf almu'minuna ba'di, ba dan Ali ba da ba a san su wane ne mu'mine ba bayana, bayan manzon Allah da ba a san wane ne mu'mini ba sai ta hanyar Ali. A wani hadisi yake cewa la ya'rifu Allah illa ana wa anta, ba wanda ya san Allah daga ni sai kai Ali. Wala ya'rifuni illa Allah wa anta, ba wanda ya san ni daga Allah sai kai Ali. Wala ya'rifuka illa Allah wa ana, ba wanda ya san Allah, ba wanda ya san ka kai Ali sai Allah sai ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan aya ta ce wa anfusana wa anfusakum, da manzon Allah da Ali nafsu guda ne, kamar rai guda ne aka tsaga gida biyu. Manzon Allah ne rabi, Ali ne rabi. Shi Ali ba manzon Allah ba ne, ba annabi ba ne, amma Allah ta'ala ya ce wa anfusana, ta'ala wa abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana, wato abin anfusana rayukanmu, kawukanmu. Saboda haka lokacin da za a je mubahala sai haka Imamu Ali da manzon Allah sun je, abna'ana sai haka Imamu Hassan da Imamu Hussein, nisa'ana sai haka manzon Allah ya je da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, tare da cewa akwai matansa a gida na aure, akwai kuma abin nan yar uwarsa, yayar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, Ummu Hani, akwai kuma wasu ba'alin matan manyan sahabbai, kuma cikin abokanansa da yake tare da su akwai manya-manya, amma duk dai bai je da su ba. An fusa ɗin nan dai sai aka ga da Ali ya je da Imam Hassan da Hussein. Wannan ittifaqin malaman duk duniya daga kowane mazhaba da dariƙa duk sun yarda cewa haka manzon Allah ya zo da wannan, kuma wannan fasara abin da take nufi kenan. Wannan kenan. Sannan kuma yana da kyau mu ƙara karantawa. Wannan yana cikin khasa'isu na abin nan, kitabu khasa'is Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu na Imam al-Hafiz Abdurrahman bin Shu'aib an-Nasa'i, yana cikin littafin khasa'is na Nasa'i. Haka kuma dangane da abin da ya shafi har wa yau darajojin Imam Ali, idan muka koma a cikin Darajojinsa da shi da zuriyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi suna cewa man faraka aliyan ba'di lam yarani wa lam arahu yawm al-qiyama. Wanda duk yayi kuskuren rabuwa da Ali nan duniya, inji manzo Allah ke gaya masa sahabbansa, wanda duk yayi kuskure ya bar Ali ya kama wani ba shi ba, to ba zan gan shi ba, ba zai ganni ba ranar alkiyama, ba za mu ga juna ba, ba za mu ga juna ba. Wa man khalafa aliyan harrama Allahu alaihi aljanna, wanda ya saba ma Ali aljanna haramun ce gare shi. Waja'ala ma'awahu nar, Allah zai samu komansa a wuta. Wa man khadhala aliyan khadhalahu Allah, wanda ya watsar da Ali shi ma Allah zai watsar da lamarinsa. Wannan magana tana da girma. Wa khadhul man khadhalahu, akwai wannan addu'a da manzon Allah yayi, wa khadhul man khadhalahu, Allah ka watsar da wanda ya watsar da Ali. Muna ganin halin da al'ummar musulmi ke ciki yanzu. Mu duba mu ga halin da masu cewa annabi yayi wasiya suke ciki na ɗaukaka da izza a wannan doron duniya ta yanzu. Mu duba mu ga, mu ɗauki jamhuriyar musulunci ta Iran, wadda yanzu ta zama gagara badau a duniya saboda riƙonta da wulaya da wasiyar gidan annabi. Mu duba mu ga Hezbollah a Lebanon, mu ga yadda suka ɗaukaka suka Faskari duniya, har binnan Sibi Libni, binnan wadda ta taɓa zama prime minister da ministan harkokin wajen binnan ƙasan da suka ƙwace ta Palestine suka maida tasu ta Yahudawa. Tana cewa duk duniya an ta taru ba ta iyakan Hezbollah ba. Kuma suka ce wani daga cikin manyan su ya ce da su suke da Hassan Nasrallah a wajensu, to da za su yaƙar duniya baki ɗaya kuma su ci.